Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah, shahararren malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano, wato a Sheikh Imam Nazifi Alkarmawi Kano, ya fito ya warware mummunar aƙidar da wasu daga cikin malaman Wahabiyya irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke jingina wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin ya tabbatar da duniya cewa wa'annan malamai ne ma suke sakai mutane halaka akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Nazifi Alkarmawi Kano ya kawo hadisai da dama wanda yake nuna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna. Ku kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin yadda a Sheikh Imam Nazifi Alkarmawi Kano ya warware da zare da abawa tare da rushe duk wasu maganganu da wa'annan malamai su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke kawowa akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Dan me iyayen Annabi za su zama a wuta bayan shi ya kai iyayen kowa aljanna? Akwai wanda zai shiga aljanna ba ta hanyar Annabi ba? To kuma sai iyayensa Annabi da girman ceto da Allah ya bashi tun kafin bayyanarsa, tun zamanin Annabi Musa, tun zamanin Annabi Ibrahim, Annabi yake saka bayi a aljanna. Sai kuma a ƙarshe ya zo wanda suka haife shi a ce su ne za su shiga wuta, tare da cewa Allah a bisa adalcinsa bai tsara haka ba. Muna nan albarkacin maman Annabi da baban Annabi muke ci, da ba su haife shi ba mun same shi. Yanzu godiyar da za a yi musu kenan a cikin wannan al'umma. Annabi shine wasu da kowa. Duk wanda ka gani aljanna ba shine da ceton ba. Yanzu dan Allah ko hankali a kawar da karatu, hankali ya bayu zuwa a ce mai ceto kowa da kowa a hannunsa zai shiga aljanna, amma babansa da mamansa shi Annabi ya kasa shigar da su kenan. A'udhu billahi. Annabi alaihi salatu wassalam ya inganta wata rana wani mutum ya zo magana ma akan mutumin nan an yi kai kawo. Wasu masu fassara hadisi sun ce musulmi ne ya zo garin ya shigo wajen manzo Allah, wasu sun ce ma a Madina yake, wasu kuma sun ce a'a shi ne ya musulunta ba daɗewa, ina irin shauƙin nan. Sai yake tambayar Annabi, ya Rasulallah, yanzu ina babana yake ne a yanzu? Kuma tun babansa ya mutu. To baban nan nasa ya inganta ya riski kiran Annabi bai bi ba, ya mutu yana kafiri. A'a, baban nan nasa ya mutu ne a lokacin fatara. To sai manzon Allah a wutar waye ya yi shiru, ya kuma tambaya, Annabi ya shiru. Amma akwai ruwayar da aka ce yana tambaya sai manzon Allah ya ce babanka yana wuta. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ga ya shiga wani hali, ya yamutse, ya damu. Tausayin wannan da izinin Allah, tun da shi Annabi ma da anil hawa, sai ya ce inna abi wa abaka finnar, ba babanka kaɗai ba har da babana ma suna wuta. To abi ɗin nan ka taɓa jin uban annabawa tun daga Annabi Ibrahim har Annabi Nuhu har izuwa Annabi Isa, har bai da uba uwa, har izuwa Annabi Muhammad, duk baki ɗayan bayan Allah nan ba mushriki ciki. To Annabi da ya faɗi haka, idan dai muna son Annabi kuma muna da ladabi, tawilin da za mu yi, Abu Lahab ai babansa ne. A'a, Abu Jahalu babansa ne dan baffa ne ta 'yan uwan iyayensa. To kakka damu, ni ma babana Abu Lahab yana wuta. Ba wanda zai ce baban Annabi yana wuta a ƙyale, babu nassin da ya zo da wannan. Idan dai ana hasada Annabi, a ci gaba da yi, amma babu magana. Kuma sannan idan an ce ahalin fatara ne, a lokacin fatara kafin aike ne suka bar duniya, to Allah ya ba da uzuri ga ahalin fatara. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ai ba za mu azabci ɗaya a halitta ba a alkiyama ko kuma a cikin rayuwa nan sai mun aiko masa da manzo. Kuma mun ga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƴaƴayen kafirai abna'ul mushrikina fil janna, ƴaƴan mushrikai suna aljanna dan ba su da takalifi, ba san komai ba, aljanna za a sa su. Akwai hadisi kuma da ya nuna ahalin fatara da ‘ya'yayensu, ‘ya'yan mushrikai a ranar lahira ba a yi musu hukuncin komai sai an sa musu jarrabawa. In aka yi musu jarrabawa, wanda ya ci jarrabawa ya tafi aljanna, da ma ya rayu da Annabi zai bi. Wanda ya faɗi jarrabawa ya tafi wuta. Mun ji hadisi ya tabbatar mana da jarrabawan mako. Idan suka taru a halin fatara, sai a su ku waɗannan me kuke jira? Su ce ai mu ne waɗanda ba aiko mana manzo ba. To shi kenan, sai Allah ya buɗe gagarumar wuta mai ban tsoro, sai take a aiko musu manzo. A lokacin mala'ika sai ya zo ya ce ni manzo ne daga Allah, Allah ya umarce ni in gaya muku ku imani da ni, kuma abin da na gaya muku ku bi. Kowa da kowa ya tashi ya shiga wannan wutar, daga Allah nake, ya umarce ni in gaya muku haka. To kowanne daga cikinsu sai wani su ce a a haka kawai ya za a yi mu shiga wuta? Wasu sai in tun da dai manzo ne daga Allah mu bi. Waɗanda suka imani sai su tashi, sai duk su faɗa cikin wuta. Da sun faɗa sai su je su a aljanna, sai a haɗa su da muminan da suka rayu da imani. Amma waɗanda ba su da rabo ba za su imani ba, sai su ƙi. In an gama aka tabbatar da kowa ya gama bi ya bi, wanda ba su bi ba waɗannan sai a tattara su a haɗa su da kafiran da suka rayu suka ƙi imani a kai su wuta. Allah adali ne, Allah baya kuskure kuma baya cuta. Wa mallahu bi zallamin lil abid. Inde da ƙiyayya ko hasada to wannan ce. Saboda haka 'yan uwa mu lura da kyau. Sannan dan dai ma'aiki ya daɗa tawaru'unsa ya tabbatar mana da abubuwa. Mun ji hadisi da Urwatu ɗan Zubairu ya rawaito daga babansa, shi kuma ya karɓo daga Sayyida Aisha matar Annabi. Ta ce manzo Allah ya dawo daga aikin hajji, da ya shuɗe zai shiga Madina, zai shige ta Abuwa, sai ya tsaya ya shiga kabarin babarsa, ya daɗe ya daɗe, ya fito yana murna yana nishaɗi. Sai ya ce sun ce ya Rasulallahi kana murna da yawa. Sai ya ce na je na ziyarci kabarin babata da izinin Allah. Da na je gurin sai na roƙi Allah, sai Allah ya amsa mun. Na roƙe shi ya raya mun ita, ya raya mun ita, ta gaida ni, ta imani da ni, ta musulunta. Waɗannan hadisan suna nan da yawa, saboda ƙiyayya sai a ce rarraunana ne. To idan har ma wannan hadisin rarrauna ne, to farala ce ta Allah iba manzon Allah. Masu ilimin hadisi kakab a duniya kuma sun tabbatar da hadisi mai rauni a wajen farala ana aiki da shi, ballantana babu rauni. Wani bawan Allah yana magana yake cewa wanda duk ya faɗi wannan hadisi mai rauni ne, to a haƙiƙa shine mai raunin. Saboda haka yan uwa mu kwantar da hankalinmu, muna tare da Annabi, muna nan albarkacin maman Annabi da baban Annabi muke ci. Da ba su haife shi ba mun same shi.
Yanzu godiyar da za a yi musu kenan a cikin wannan al'umma. Wannan babu kyau. Shi sa an ce shekarar da wani mutum dattijo ya tsufa ya kai wajen shekara 100 ya yi tukub-tukub. A lokacin shekara ta ma'aiki da yin wafati manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 79, wannan mutumin sai ya zo Madina, aka taru ana ta gaishe shi, don asalinsa jikan Annabi Musa ne. Sai ya dinga faɗa ya ce, kai musulmi ku tafi ku bani waje, ba ku da hankali. Ni nan yanzu tsakaninmu da kakana Annabi Musa shekaru kaza, kuma ni jikansa ne na wajen sama da mutum kusan 50 ko 70. Amma duk ba Yahudan duniya ko gifta ta gabana ba a yi saboda ladabi. Amma ku jiya jiya nan annabinku ya koma ga Allah jiya jiya, yau kun kashe ɗansa Hussein. To haka za a yi ta tafiya a wannan al'umma. Ana zaune lafiya, bala'o'i sun mana yawa, muna neman Allah ya rage a dinga jangolo bala'i. To Allah ka kare mu. Abin da yasa dole mai magana, shi bala'i in ya zo ba ga waɗanda suka yi ba kawai yake tsayawa, ba ga Dubai da suka jangolo ruwa ba. To wanda ya jangolo ya jangolo wa kansa. Mu dai ko me zai faru da mu, Allah kai shaida muna tare da annabi, kuma muna son manzon Allah. Kuma babu wani abu mafi yiwuwa a wajenmu, mafi aikatawa a rayuwarmu irin girmamawa da ladabi ga Annabi Muhammad. Idan karatu ne ko tsananin ilimin hadisi ne, ka kawo hadisin da iyayen wani annabi ma suke wuta man. Duk annabawa da suka shuɗe ba iyaye ba ne suka haife su. Kawo hadisin ka ce iyayen Annabi Ibrahim suna wuta man. Ko kuma ina iyayen Annabi Yusha'u, ina duk waɗannan ba a zancen iyayensu ko sai dai iyayen Annabi Muhammad. To ‘yan uwa, aƙidanmu da abin da yake cikin zuciyoyinmu suna cikin aljannar Allah, kuma mu ma za mu riske su da albarka. Annabi shine wasu da kowa. Duk wanda ka gani aljanna ba shine da ceton ba. Yanzu dan Allah ko hankali a kawar da karatu, hankali ya bayu zuwa a ce mai ceto kowa da kowa a hannunsa zai shiga aljanna, amma babansa da mamansa shi annabi ya kasa shigar da su kenan. A'udhu billahi. Yan uwa, Allah ya tsare mu. Ubangiji Allah dukkanin haɗarori Allah ka kare mu. Domin abubuwan ba na wasa ba ne. Za ka ji an taɓa an afka kan annabi ka ga baka ji damuwa, to akwai haɗari. Saboda haka hadisi ma ya nuna cewa makarancin Alƙur'ani da yake karanta ƙur'ani ko ya haddace ƙur'ani, shi ba shi ba, iyayensa da kakanninsa duk Allah mu ce musu suna cikin aljanna saboda albarkacin ƙur'anin da jikansu ko ɗansu yake karantawa. Ana jin wannan? To ina ga mai ƙur'anin? Shi fa ya zo da ƙur'anin, shi aka ba ƙur'anin, shine Annabi Muhammad. Amma ya shigar da iyayen kowa a aljanna. ‘Yan uwa, in ma karatu ne aka tabbatar da karatu ne ya nuna haka, to fassara shi da aka yi ba a fahimce shi ba fassara. In kuma an fassara, to akwai hasada ga annabi a ciki. Allah kuma ya tsare mu. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare imaninmu. Allah ya ƙara annabi daraja.
Shahararren malamin addinin Musulunci na garin Kano, wato Sheikh Imam Nazifi Alkarmawi kenan aka saurara a yayin da ya fito ya ruguje duk wasu maganganu da su Dr. Idris Dutsen Tanshi suke yi akan Janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce Shehu Nazifi ya kawo hujjoji da ayoyi da hadisai barkatai da yake nuna cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna, saɓanin yacce wa'ancan suke ƙoƙarin cire su daga aljanna su tura su ta iyazu billah. Allah ya saka wa Shehu Nazifi da alkhairi, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatattukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.